To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sananan jihar Kano. Waɗannan mutane da kuke gani, akwai rahoto da muka samu, wato daga unguwar Jambulo, daga wasu bayan Allah, akan cewa an yi garkuwa da mahaifinsu mai suna Alhaji Atiku Ma'azu, wanda babban mutum ne, wanda bayan an yi garkuwa da shi, wato an nemi su ba da kuɗin fansa naira miliyan 20, wanda a cikin kuɗin sun ma ba da wani abu a ciki, amma duk da haka ba a sako shi ba. A bayan shigar da wannan korafi, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarnin a gudanar da binciken kwakwaf akan wannan lamari domin ganin cewa an kuɓutar da wannan magidanci, sannan kuma da kama waɗanda ake zargi da wannan aika-aika, wanda aka fara bincike, wanda kuma daga rahotanni, daga bayanai da aka samu, aka gano cewa akwai wanda shi ya shirya wannan kitimurmura, ya yi kidnapping ɗinsa, wato ya garkuwa da shi, ya yaudare shi da sunan cewa zai tafi da shi, wato ya bashi motarsa. Dama akwai wani wanda ya yarda da shi a bakanikensa, ya karɓi motarsa za a gyaro, suka tai masa hanya hanya, wato ba a dawo da motar ba. Sai abokin bakaniken, wato shi bakaniken alhajin kenan, wato gashi nan ya ɗauke shi a motarsa wai za a je a ɗauko motar a garin Kazaure a jihar Jigawa, wanda kuma daga nan sai tafi da shi garinsu, wato ƙaramar hukumar Ringim a jihar Jigawa. Daga can suka ajiye shi a gidan wannan bawan Allah da kuke gani na ƙarshe. Wannan kuma na tsakiya shine wanda yake gadinsa, wanda bayan sun ajiye shi a gidan nan tsawon kwanaki 3 da wuni 1, kuma sun karɓi kuɗi a ciki naira miliyan 2, duk da haka suka je, saboda ya gane su, suka kashe shi. To bayan sun kashe shi kuma suka ɗauki gawar suka je can daji a jihar Jigawa suka yasar. Bayan mun kama su, wannan na farkon bai yi wata wata ba, ya tabbatar da cewa duk shine, wato da abokinsa wanda yaron alhajin ne magidancin, suka haɗa baki suka ɗauke motar. Sannan ko bayan sun ɗauke motar aka ɗauke shi, tsautsayi dai ko in ce ƙara kwana ya kai ga wannan aika-aika. Gashi yanzu ya zo hannu, za ku ji daga bakinsa. To abin mamaki fa shine lokacin da 'yan sanda suka fara bibiyar kama shi, dole mu gode al'ummar jihar Kano na adoyi da ake na zaman lafiya, sai ya fara ihu wai ga masu garkuwa da mutane, yawa 'yan sanda ihu, wanda bayan yawa 'yan sanda ihu, ba dan Allah ya kiyaye ba sai ka ji wani abu daban. Ya kuma yunkurin guduwa, wanda a cikin yunkurin guduwan nan dai ga nan dai ga kafarsa nan, za ku ji a abin da ya faru. Kai mun magana da ƙarfi. A me sunanka?
Abubakar Sadiq.
Da ƙarfi mana.
Abubakar Sadiq.
Shekarunka nawa?
33, 33.
A ina kake da zama?
Jigawa.
Jigawa? A ina?
Ringim.
To a nan Kano a ina kake da zama?
Ina zaune a can Ɗorayi.
To a taƙaice nake so ka ban labari. Me ya faru da wannan mutum? Ya aka yi a taƙaice?
Eh, kamar da yadda ka faɗa hakan yake. Sun shi yaron sa Muhammad.
Da ƙarfi mana.
Shi yaron shi Muhammad ya karɓi motar shi, bai da mishi da shi ba, wanda shi kuma ya kawo min ƙorafi, wanda muka je mu kuma Wanda shi kuma ya kawo min ƙorafi za a je a karɓar mishi, aka je aka karɓar mishi, za a karɓar mishi, daga nan aka je aka ajiye shi.
Da ƙarfi mana, ba a ji. A ina wa ya ɗau mutumin?
Da ni muka tafi, da ni da shi muka tafi.
Da mai gidan?
Yes.
Me kace masa kafin ka ɗauke shi?
Za zancen mota ce da za a je a karɓo.
A ina?
A hanyar Kazaure da yaron sai tafi da shi ya ajiye ta.
To me kace masa kuma ka tafi da shi Ringim?
Abin da dai duk the same thing, abin da zancen mota ce dai.
To da aka je da shi Ringim, a ina aka aje shi?
An ajiye shi a gidan bawan Allah nan.
A gidan wancan na uku. Eh? To a nawa aka karɓa kuɗin fansa?
1,800.
O, 1,800. Na?
Eh, 1,800.
To su kuma sun ce miliyan 5 suka tura muku. To a kana jina da kyau? Ya aka yi da kuɗin?
Da shi ya aka rarraba, wanda sauran da suka yake gurin su lokacin aka ba su wanda zai ci gaba da cin abinci da sauran wasu abubuwa.
Kai nawa aka baka a ciki?
Na 300 aka samu aka ban mun a ciki.
Na?
A lokacin 300.
Naira 300?
Eh, 300,000.
To ya aka baka ɗan kuma kai da kai garkuwa da shi sannan kuma?
Eh, saboda su sauran wayanda za su ci gaba da hurɗa da shi su za su.
Wannan na kusa da kai wace rawa ya taka?
Shi ma yana tare da mu.
Yana tare shi, wannan aikin me a cikin harkar?
Shi ne wanda ka ce ya zauna da shi.
A ba na ce ba dai, ai kai za a gaya min yanzu ko?
Shi ne wanda ya zauna da shi.
A ina ya zauna da shi?
A gidan wannan.
Nawa aka bashi wannan?
500.
500. To ya aka yi da mutumin bayan an fitar da shi daga gidan?
Bayan an fitar da shi daga gidan, eh, mun yi Canji ne zuwa shi wannan yaron nashi.
Eh, ya aka yi masa mutumin?
Eh, shine nake gaya maka.
A taƙaice ai, ya aka yi masa?
Canji da shi. Daga motata muka ɗauko shi daga gidan muka.
Kawai ya aka yi masa?
Shine Muhammad shi aka bawa shi.
Ya kuka yi, ya aka yi masa, ya aka yi da shi?
Shi ne Muhammad, shi ne.
Eh, me aka yi ma mutumin? Ai suka mai bayani ko mutane suna ji.
Shi ne da muka ɗauke shi muka ba Muhammad da yaransa.
Eh, me aka yi masa to?
Muka ba shi da sauran cikon kuɗin da zai ci gaba da kula da shi.
Me aka yi wa mutumin?
Ok, daga ƙarshe sun kashe shi. An kashe shi.
Me sunanka?
Adam Abubakar.
Na'am?
Adam Abubakar.
Shekaru?
29.
Unguwa?
Sharaɗa.
Kai wace rawa ka taka?
Ni na ba da account ɗina wajen saka kuɗi. Sannan kuma mun zauna da mutumin na tsawon kwana ɗaya.
A ina?
A Ringim.
A wani wuri a Ringim?
A unguwar su wannan.
Waye? Gidan waye?
Gidan Alajiji.
Ina yake?
Gashi nan.
To kai nawa aka baka a kuɗin?
Ni an ban 500.
Naira 500?
500,000.
Kai fa, suna?
Ni suna na Alhaji ya musu Ringim.
To kai me naka a ciki?
Ni abokina ne mun waya, ce mun ga sanan sun zo da sojoji, za su je aiki, za su biyo ta gidana su zauna su ci abinci su yi sallah su wuce. Na da dogo na ce buɗe mai gate, ya shigo gidana da mota da sojoji, ya ce su za su ci abinci su sallah su fice, zai je gidan mamansa ana taron suna. Na ce to ba damuwa. Suka wuni, ya ce kwana za su je ƙara kwana. A kwana na biyu na uku ya yake gaya mun sun zo da suspect gidana. Bai gaya ba, amma yanzu ya gaya mun. Na ce a'a, in dai suspect ne a ɗauki a tafi. Ce a'a, ai za ogansa zai kira su daga Kano, za a ɗauki wannan suspect a kai mar Kano.
To a kuɗin da aka karɓa kai me aka baka?
Ni ya ce min ga 100,000 in riƙe gudunmawar bikina. Na ce mata na gode.
Ok, za ka yi biki.
Eh, wannan ma yasa.
To ya magana shi mutumin da aka ajiye a gidanka ba?
Ai shi yake gaya mun sun zo da suspect gidana, tun da ɓangare ɗaya na ba su suka zauna a cikin gida.
Ok, kai ka taimake su kenan.
Ya ce to tunda kun zo da suspect aka yi ofis.
To Allah ya kiyaye. Shi yasa da muke so ai mu je gaskiyar kowa ko? To ga su dai yanzu haka mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu, duk wanda aka kama da laifi da wannan laifuka na garkuwa da kuma kisan kai. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Sannan muna ƙara addu'ar duk wasu ɓata gari da suke yunƙurin wato ganin cewa mutane ba su zauna lafiya ba, muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Duk wasu kuma wanda ba sa son zaman lafiya a wannan jiha, Ubangiji Allah ya tona musu asiri. Allah ya ci gaba da ba mu ingantaccen tsaro da zaman lafiya a jihar Kano baki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.